Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan group mai albarka, ko in ce makaranta Annajimu Saƙib, barkanmu da wannan lokacin. To kafin mu ce wani abu game da abin da danganci wannan geography, in za a maganan duniya, mun san duniya Allah ya yi mu mutane kala-kala, kuma ya yi mutanen mukhtalifina fi suwari wal lugat, mabambantan fatu, mabambantan yarurruka. Kuma Allah ya aje mu wurare daban-daban, kuma Allah ya ba mu lokuta daban-daban. Waɗannan yankuna guda bakwai da a gare mu a wannan duniya, idan za mu faro da gabas, yanzu muna ƙarfe 6 da minti 4 agogon Nijar kenan, ƙarfe 5 da minti 4 agogon GMT kenan. To, akwai kaman Tonga, ƙasar Tonga su plus 12 gare su. Kenan yanzu su suna da ƙarfe 5 na gobe da sahe, ƙarfe 5 da minti 50 a ƙasar Tonga. Kun ga gobe da sahe ta kai a can. Kaga da kuma za mu koma yammacin wannan duniya, kamar irin ƙasar Polynesia, ko mu ce tsibirin Polynesia, za mu isko can kuma suna da ƙarfe 7 da minti 34 na yau da safe, na le 19. Kaga waɗancan sun kai gobe da sahe, waɗanga kuma suna yau da sahe. Allah ɗai gari banban kenan. Wannan kuma duka a cikin wannan alkaukabul ard. Wannan tauraro namu na da muke ce ma duniya, saman ƙasa ne. Ɗan abin da za mu yi magana kaɗan abin da danganci wannan shine mu yi magana akan mutane. Wannan duniya mutum nawa ake ƙiyasta a gare ta a yanzu? Saboda mafi yawa mutane suna amfani ne da tsohon lissafi. To wannan duniya tana da mutum yanzu kusan miliyar 10.3, bi ma'ana miliyar 10 da miliyan 300. Wanda al'umman musulmi a duniya sun kai kashi 25 cikin 100. Kashi 25, 25% na al'ummar duniya duk musulmi ne. Kenan sai mu yi wa Allah godiya. Waɗanda a gabanmu wajen yawa kenan su ne Kiristoci. Yahudawa miliyan 14 ɗai ne fa. Kuma Yahudawa inda sun kafi yawa dai shine Isra'ila da kuma Amerika, inda ake samu kusan miliyan 8 a wajen haramtacciyar ƙasa ɗai, ko miliyan 7 da wani abu yankin Gabas ta Tsakiya. Sarwa suna Amurka, sarwa suna watse. Amma duk da haka nan wajen 14 miliyan suke a bayan ƙasa, duk da sun ka addabi mutane su Yahudu. Ina ne musulmai sun kafi yawa? Ƙasar Indonesia. Ita ta fi yawan musulmi a duniya. Ƙasar Indonesia tana cikin ƙasashe na yankin Azi. Can Azi take amma gabas. Ita ƙasar Indonesia ita ta fi yawan musulmi. Ƙasar da ta fi ƙarancin musulmi idan mun ka ɗauka, ko mu ce inda musulunci baya da ƙarfi, ƙasashe ne da dama. Amma ina ne ƙasashen da ba a samu masallacin ne da yawa? Idan mun ka ɗauka kamar Italiya, faɗin ƙasar Italiya masallaci shidda kawai ne a akwai rak. Haka nan na ƙasar Koriya ta Arewa ba ta da masallaci na musulunci sai masallaci guda wanda yake ambasada ɗin Iran. Shi kuma ambasada kun ga kaman cikin ƙasarsu ne wanda sun ka sama masjidi na Ibadur Rahman.
Shi kaɗai ne Koriya ta Arewa masallaci da akwai na musulunci. To wannan yanki dai musulunci baya da ƙarfi, musamman zuwa wajen su China, su Nepal ɗin nan, su Myanmar. Wannan yanki dai musulunci baya da ƙarfi, musulmai ana tsangwamar su, hatta da su India in mun kayo yamma yamma ɗin nan, su India duk musulunci baya da ƙarfi, sartu da yanzu zamanin wannan Narendra Modi mai bin addinin Hindu. To, Kiristoci su ne adda kashi 33.39 cikin ɗari, kenan wajen sulusin mutanen duniya. Wajen sulusi. In an ka kasa mutanen duniya uku, kashi guda duk kuma Kiristoci ne. Amma Yahudawa kun ga su ba su ma kai lissafi ba, amma su sun ka tada hankalin duniya. Wannan dai shi ne ƙarshen darasinmu na yau. Wani sati za mu bambanta ƙasashen da yankuna. Mutum nawa a Asia, mutum nawa a Australia, mutum nawa a Afirka, mutum nawa a Europe, mutum nawa a America, mutum nawa a Latin America, mutum nawa a waɗancan yankuna na Antarctica. Insha Allah, Allah ya gwada muna sati za mu yi filla-filla da mutanen yanki duka, ga mutane da a gare shi. Wannan shine karatunmu na geography, don mu faro da mutane, sannan mu koma maganan ƙasashe da kuma abubuwa da sun ka ƙumsa. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.